Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani abin mamaki, abin takaici, abin kash da ya faru, inda mai girma Sarki Zaki ya fito ya tona asiri, ya fasa wani ƙwai mai wari a kan wannan matashin malamin izalan nan da aka fi sani da Alkanawi, wato Sani Rabi'u Alkanawi, inda Sarki Zaki ya fito ya bayyana zagon ƙasa da butulci da shi wannan Alkanawi yake mai, inda ya tona asiri ashe Alkanawi duk wasu abubuwa da yake faruwa na ƙasa na kawo wa Sarki Zaki hari da wasu maganganu da ake yi a kan Sarki Zaki, ashe Alkanawi ne duk yake kitsa wannan. Duk da irin hidimtawa da Sarki Zaki yake wa Alkanawi da wasu abubuwa da yake yi na yi wa Alkanawi na sirri, ashe Alkanawi ta ƙarƙashin ƙasa zuwa yake ne wa Sarki Zaki zagon ƙasa. Kada dai in cika ku da labari, insha Allahu yanzu za mu sada ku da Sarki Zakin ku ji irin abubuwan da ya faru na ban mamaki. Wallahi Alkanawi ka yi butulci, Allah ya sawwaƙe maka. Mutum a ce a matsayinsa na malami, a matsayinsa na malami ka je kana haɗa mutumin da yake maka hidima, mutumin da yake ƙoƙarin yaya za ya ga al'ummar musulmi sun haɗa kansu, ta haɗu, an fidda gaskiya, an zauna lafiya inuwa ɗaya, amma Alkanawi kai kake ƙoƙarin ka je shi kuma wannan mutumin kai mai zagon ƙasa. Duk da irin ƙoƙarin da Sarki Zaki yake yi a kanka, duk da haƙurin Sarki Zaki, sai da Alkanawi ya tashi ya fusata shi. Yanzu za mu sa muku ku ji abin mamaki da yake faruwa. Yanzu Sarki Zaki ya kasa haƙuri, ya kasa dannewa saboda abin ya yi yawa, ya fito ya fasa ƙwai, ya tona asirin abin da yake faruwa don al'umma su ji. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo za mu sanar da ku. Sannan a danna mana like, kuma da Allah a yi sharing, a yaɗa wannan abu don al'umma su ji su ji abin da yake faruwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Rahmanir Rahim. To jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. To jama'a, za ku ga topic na, na rubuta take malaman juyin mulki. Taken da na ba wannan topic shine malaman juyin mulki. Kusan shekara ɗaya kenan da wannan ƙananan munafurci yake faruwa. Kun ga na sa hoton mutane biyu. Na sa hoton Alkanawi da yaron nan Shamsuddini. To, ya kai lokaci jama'a, na ce zan fito kaman ƙarfe nawa, ƙarfe nawa na ce ba zan fito? Na ce zan fito ƙarfe 4:30. Shi na ga suna ta wani take-take, ya shi balle shi yaro na Shamsuddini yana ta wani take-take, na ce yaron nan bai sani ba ne. Ku san da wanda za ku yi. In za ku yi faɗan ku, za ku yi tsiyan ku, ku san da wa kuke yi. Ina kan media sannan kuka zo. Jama'a, da Allah ku gafarce ni. Kun ga na sa hoton Alkanawi domin ababen da ke faruwan nan duka Alkanawi ne. Shi sa ya kai lokaci da kansa ya kamata ya fito. Alkanawi, wayannan yara ne, ko kai da kanka, kai da kanka ka san baka isa kai da ni ba. Kai da kanka ka san ni baka isa kai da ni ba. Amma shi kake turo yara. Kai da kanka Alkanawi. Jama'a ku yi haƙuri, 'yan Izala, 'yan ɗarika, 'yan Shi'a, don Allah, especially 'yan Izala, ku yi haƙuri, kar ku ga na kawo Alkanawi. Alkanawi ba mutumin kirki ba ne. Amma yau zan narrate muku story. A fito a zo ana zage-zage, ana aibata mu da komi, duka Alkanawi ne. Duka Alkanawi ne. Amma ku bari in gyara hotunan da kyau, sannan in yi magana. In samu a ganni da kyau. To, jama'a, na san yanzu kuna gani na da kyau. Na san yanzu kuna gani na da kyau. Kun Kun ga topicin, na ba wa topicin suna, na ba topicin suna malaman juyin mulki. Malaman juyin mulki. Inda ba gaskiya duka juyin mulki ake. Kaga in aka ce maka butulu, aka ce maka wane butulu, definition of butulu, wallahi Alkanawi, Alkanawi ne babban butulu. Alkanawi shine babban butulu. Yau za ku ji ababen da yake faruwa duka. Alkanawi shi ke shiga ya fita, ya shiga ya fita wurin harkar munafurcin. Ina gani ya iya hada Izala ma, izalan ku ya iya hada ku fada, ya iya kona muku gari. Alkanawi nan. Kwanakin baya za ku iya ku ga cewa 'yan Izala suka zo suka yi video suka ce wai ba za su sake zuwa wannan shafi ba kuma. Ina gani kaman shekara ɗaya kenan. Kaman shekara ɗaya kenan. Ko kusan shekara ɗaya. Jama'a, tun wannan rana, wallahi ranan, tun wannan rana kun taba jin na kira sunannakin wayannan yara? Na taba a bakina? Don Allah masu ce min in yi haƙuri, ku yi haƙuri na, don Allah ku yi haƙuri. Abin ya kai over ne. Ba za ka iya ka zauna in kai dan halak ne a ta zagin ka, a ta, a ku yi haƙuri, za ku fahimce ni. Juyin mulki ne, hasada, kuma hasadansu yana akan wannan shafi da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Wai Malam Musa yana da kima wurina. Kai Malam Musa yana da kima wurinka? Asadus Sunna. Amma yau kun ji duka. Tun wannan lokaci kun taba jin na taba kiran sunan Alkanawi? Ko su Ahmed nan, ko su ya sunan shi nan, ya sunan yaro dan, ya sunan ba dan Maiduguri nan ba, yaro dan Argungun nan. Kun taba jin na kira sunan su? A'a, ni ma shi na fita harkansu. Ba na ce musu komai. Alkanawi yanda ya zo muna kenan. Yanda Alkanawi ya zo mana kenan. Kun ga hoton nan. Alkanawi da ya zo muna tare da shi. Yana tare da Malam Musa. A da ku duba Alkanawi in zai rubuta sunan shi zana Alkanawi almajirin Malam Musa. Almajirin Malam. Ni ina da audio. Alkanawi da baya kira na Sarki Zaki, shi dai kira na oga, oga na Sarki Zaki. Amma ai ba ma son haka. Abin da sa ku nake wannan magana, sun kusa wurin shekara ya aiko ya turo a zo a zage ni, ya shi da kansa ya zo ya ta wulga baici da wasu ababa. Ba na kula shi, ban taba ce masa komai ba, ban taba kula su ba, ban taba kira sunansu ba. Ka zage ni, ka zage ni, ka zage ni kan ni ina rufa maka kai asiri. Ni na rufa maka asiri, amma kai kana neman kan da za ka yi ka haɗa ka kawo fitina. Wai kai kuma ba komai ba ne, ina duban a'a, wannan fa malami ne. Jama'a, ni ba na magana zalla fa, zan kawo muku evidence da komi da murya, da ku ji komi kuma za ku ga komi da idonku. Za ku ji komi kuma za ku ga komi da idonku. She dai in yayi abin, in abin sa yayi yawa, she in zo in tsaya kan Facebook, she in ce hey, she na dariya, in ce hey, dan Allah malami, ina ganin kiman ka malami, kaka buɗe hanya. Abinda kawai nake cewa kenan. She in ce kaka buɗe hanya. Kaka buɗe wannan hanyan tsakaninmu, kaka buɗe. Kullum ina yi masa magana ne, ina yi masa nasiha ne. She in ce masa a'a. Kuma ba in dai masa ma nasihan ba na kira sunan shi. She in ce a'a, don Allah malluman nan ku bari halakanmu da yake da daɗi kaman da, ku bari ya saura haka nan. Ku bar wannan halakanmu nan ya saura haka. Haka nake masa nasiha. Amma Alkanawi yake tuturo yaran nan, ko irin su Sani Tukur, ko irin su wane ne, a zo a yi rashin mutunci, duka gindin Alkanawi ne. Duka Alkanawi ya hassasa wayannan ababa, duka Alkanawi ne. Alkanawi, in ba don kaga shi Alkanawi, shi ɗan Argungun nan, da shi Ahmadin nan, su biyun nan gaskiya ba na da magana sosai a kansu. Ɗan Argungun nan da shi Malam Ahmad, Ba na da magana a kansu sosai saboda ni da su ba mu yi halaka sosai ba. Ba mu shiga juna sosai da ni da su ba. Heza su ko sun yi ma ni kai ko saboda ba su san ni ba. Ba su san ni ba. To amma shi wannan Alkanawi, wa ya san su tsakaninmu da Allah da Annabi? Wai in ka ga icce da ke da tsawo da kowa yake neman ganyenta ya ci, icce mai kyau da ke da tsawo sosai da kowa duniya yake neman ganyen wannan itace, icce ya ci. In ka je har ka samu wannan ganye a kasa ka ci, wai ka gode wa iska. Ice da ke da tsawo da kowa yake neman ganyenta ya ci. In ka je har ka samu wannan ganyenta a kasa ka ci, wai ka gode wa iska. Ba don iska ya kawo wannan ganyen a kasa ba, da kai ba za ka samu ka ci ba. Da Alkanawi akan wannan shaf kowa ya gani, kai malamin wani makaranta ne, wani masallaci da aka ɗauke ka kake karantarwa, kake karantar da yara kanana, kuma in ya tashin kawo video, zan kawo video akan wannan shafi ka yi su. Ka kawo, muka kawo ka a saka. Ni da 'yan ɗarikar Tijjaniya yawanci ma faɗa, a'a kaza, wasu su ce a cire shi, wasu su ce kaza. In tsaya ina dare da rana ina faɗan ka, in ce sam ba zan yarda ba, a ƙyale shi, a ƙyale shi. Gaskiya ake so, in dai Izala ne, ɗarikar Tijjani, ina ba Tijjani. Muka kawo kan wannan shafi, a kawo Izala, a kawo ɗarika, a kawo Shi'a, duka a'a, domin a gane gaskiya ko za a samu haɗin kai. Amma a fasa wuri, Alkanawi ne. Kuma duka na da hujjojin duka anan. Kuma duka za ku ga na gani a yau, in bar na bari kuma gobe. Alkanawi da aka kawo shi, dalilin su duka wallahi, dalilin wannan shafi da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Yau, ashe ko kun butulce ma kowa, abu biyu ba za ku taba butulce masa a duniya ba. A cikin ku kakaf gaba ɗaya, wa ya taba bani kuɗi ya ce mini sai kati ko in sai bundle in ajiye ina program na? Wa cikin ku ya taba yi? Na fi ƙarfin haka. Alhamdulillahi. She muka kawo ka. She ni kuma in ɗauki kuɗin jikina in baka. In ɗauki kuɗin jikina in baka. Ina tsoron ka ne? Wato, na rasa wallahi. Ku min gafara in na ce 'yan Najeriya ba kamar na ai ko ina akwai su, amma ina maganan butulcin nan ne. Shi sa nake wannan, shin ce 'yan Najeriya ne, amma an gaya mini. Ni an gaya mini kuma na sani, ina shirye da wannan rana. Ina shirye da wannan. Amma Malam Musa, ai ba, barin gaya muku, kuna gani ko kuna gani ku, su Alkanawi, kuna ganin cewa kaman wai duniya ba ta farga ne? Duniya ta san abin da ke ciki, amma an yi shiru an ƙyale ku ne irin butulcin da kuka yi wa wannan shafi da kuma Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ya nuna ku butulaye ne. Shamsuddin, kai ina zuwa kanka. Bari in ajiye ka gefe, bari in fara kan shi Alkanawi. Bari in fara kan shi Alkanawi, kai ina zuwa kanka. Akan wannan shafi, abin da ya kori Alkanawi, ni na daina halaka da shi da farko. Sa'annan ka kaman kan da shi, ai kaga Alkanawi yana so ya kawo fitina. Da yake so ya kawo fitina, she ya jima yana tuturo mutane a zo ana zage-zage, shi yana share, shi Alkanawi yana share. Kuma su a zo a zage Malam Asadus Sunnah, inda ku kuna son wannan bawan Allah, wannan bawan Allah ba ku butulce masa ba. Wannan bawan Allah irin ƙoƙarin da ya yi muku, shi Malam Musa ɗan Izala, Malam Musa Asadus Sunnah, irin ƙoƙarin da ya yi muku, ya ga a'a, an fito a ɓata muku rai, Malam Musa ya kira ni ya yi hushi, ya ce, "Sarki, a wallahi ba kyauta mana ba, ya za kawai saboda ku." Wallahi so nawa ba zagin shi, ku doke na muku daɗi kuna share. Amma zan je ɗaya bayan ɗaya, zan je ɗaya bayan ɗaya. Alkanawin nan da suka bar nan ba komi ba ne, Problem ya faru. Da problem ya faru, a goge karatuttuka, a yi ababa daban-daban. Lokacin da shi fitina, kuma fitinan Izala, fitinan Izala da fitinan wurin ɗarika da complaints dai yawanci she ya kare kaina, she a turo mini, a ce mini kaza, a ce mini kaza. Shi sa she na zo na ce to shikenan, akan wannan shafi, dan Allah dan Annabi, kada wani ya yi, in za a yi raddi, ka a attack kuma, saboda muna ɗaukan tsawon lokacin komai ya sanyi, shi a komo back to abin da ake yi. Shi na ce kan kowa ya yi. Shi kai Alkanawi ka kawo hoto. Before then, before kai Alkanawi, Sheikh Burhanuddin shi ya kawo hoto karatu na Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, zai yi ma Malam Musa Asadu Sunna raddi akan wai karatun da aka yi da Malam Musa ya kan bi ma'ana iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai yi akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Musa abin da ya faɗa shi ba zuciyar Malam Musa. Shi nace a Malam Burhanuddin, don Allah mu yi haƙuri. Malam Burhanuddin na nan da ransa, ina nan, malami na ne, ku tambaye shi. Shi nace Malam Burhanuddin, don Allah ka yi haƙuri. Mun yanke jiwa juna raddi a this moment saboda fitina na son ya shiga. Shi Malam Burhanuddin wallahi bai yi gaddama da ni. Shi ce ta zaki ma'aiki. Shi ya kawo min wani program daban ya zo ya yi. Shi kai Alkanawi bayan 2 days. Shi a Malam Burhanuddin ranar Litinin. Shi kai Alkanawi ranar Juma'a shi ka kawo mini program. Za ka yi, wai kai kana gaya mini wai za ka yi program akan Malam Abdul Fatai, za ka masa tsirara. Shi na ce a'a, an hana yi wa juna raddi. Shi ya kiya wai sam shi ya yi. Shi na ce a'a, ban hana ka ba. Za ka iya ka je ka yi kai kaɗai, ko ka je shafin Malam Musa Asadu Sunna, ko ka tsaya kan wannan shafi ma ka yi, amma kai kaɗai ba da ni ba, saboda gaskiya an hana. To problemin kenan. Amma ba na so in shiga deep deep saboda akwai audios wannan zan ajiye. In ya motsa, in ya ce ƙarya nake yi, in ya motsa ya ce ƙarya nake yi, aka ajiye wannan batun, wannan ya wuce. To fitan shi Alkanawin kenan, shi na fita iskan shi saboda wannan give and take, saboda da shi amma haka bai taba shiga tsakanin mu ba. To amma a je a tashi Alkanawin nan, tun da suka bar nan, su suka ce sun bar nan, suka wuce dai, na ruwana da su. Mallumma ma sun yawa. To shi Alkanawin nan, she ya turo wani ɗan Ghana. Ni ɗan Ghana da ba na gan shi ma. Ko ga ɗan Ghana nan, wannan barawon shafin Sarki Zaki. Wannan barawon shafin Sarki Zakin nan. Ya sunan shi, barin gani. Don Allah, don Annabi, in na ga wannan mutumi, wallahi yana video shi fashe da dariya. Wallahi tallahi. Duba, ya daɗe shi, ya daɗe kusan shekara ɗaya zagi na yake. Alkanawi ke turo shi, barawon shafin Sarki Zakin nan. Alkanawin nan ke turo shi. In ya zo, in aka taba Alkanawi, in ya zo aka yi wani magana, shi ya zo yana zagi na. Duba kai, kusa abin da sake bani dariya kullum na zo ɗan Ghana nan yana program. Kan shi kawai nake duba, duba kan shi kaman W. Wallahi, duba fuskan shi kaman ɗan ruwa. Duba fuskan shi kaman irin ɗan ruwan nan. Duba fuskan shi. Duba kan shi kaman W. Alkanawin nan ke turo shi. Kai Alkanawi, irin rufa asirin da ni na maka, kai in ba kai butulu ba, kai zaka turo irin wa'annan mutane a zo ana zage-zage. In kuma suka yi wannan zage-zage, Alkanawin shi ke share. Amma kun taba ganin wani ya zage su, ko wani ya aibace su, ko kuma ina ma program ma wani ya ce zai kira su, zai ɗauki video ɗinsu ya set example? Kun taba ganin ni na taba magana a ciki? Ban taba yi ba. Amma shi wannan ya zo ya yi zagi, ya zo ya yi kaza, duka Alkanawi ne. Kuma yana video shi ce Malam Alkanawi. To Alkanawi, ya kai lokaci ka daina turo yara, da kanka ya kamata ka fito. Domin kai da kanka ma baka isa ba. Duba fuskan shi, duba fuskan shi kamar ɗan ruwa, wallahi. Irin yaran ruwa, duk fuskan shi. Shi ne, ku duba lokacin da suka, ku duba, kun tuna lokacin da aka hack account ɗinmu, da injiniya wanda Malam Musa Asadu Sunna ya turo mana, ya ba mu mu zo, ya zo ya buɗe, ya ƙwace mana page. Don Allah, don Annabi, wa aka fara kamawa? Barawon shafin Sarki Zaki. Ya je ya create wani Sarki Zaki da wasu ababa suke hack account ɗinmu. Wannan. To in wannan na halaka da Alkanawi, Alkanawi na iya turo shi zo ya zage mu.
Dan Allah dan Annabi, suwa suka yi hacking account ɗinmu? Kuma ku duba, na buga muku audio Sani Tukur da yake maganan su aka ba su, yake cewa an ba su kwangila su zo su hack account. Shi yaro na da shi ciki aka ba shi account, aka ba su kuɗi su hack account ɗinmu, su rufe account ɗinmu. To in wanga har kai Alkanawi ka kira ni ma kana maganan Sani Tukur, da kai da Sani Tukur da shi wannan Shamsuddini a haɗa baki, kun ji bakin wannan Shamsuddini, su zo su haɗa baki su haɗa kai. Dan Allah dan Annabi, suwa ke yi mana makirci? Duka wane ne ogansu? Gashi nan malamin juyin mulki, gashi nan. Ba kowa suke son su yi juyin mulki ba, wallahi duniya kowa ya sani, amma suna ganin ba sani ba. Asadus Sunna wanda ya kawo su ya ɗaga su, da yake butulaye ne, da yake butulaye ne suke son su butulce masa, su butulce ma wannan shafi, shi su zo suna maganganun banza banzan su. Duba kan wanga, kada don Allah, kowane hoton shi dan sa, kada ka duba kan shi, kan shi da ka duba kaman W. Duba, duba huskan shi, duba hoton shi na ɗaya kenan, ka duba wani hoton shi na biyu. Don Allah duba mutum. Wannan ya zo yana zagin mutane, wannan ya zo yana zagin mutane, zagin iyayensu. Wannan to duka ba kowa ba ne, Alkanawi ne. Alright, ina zuwa, barin cire hoton wannan yaro. Okay, good. Alkanawi ne. Kuma wasu sun ce, ah, to kana ta cewa Alkanawi, Alkanawi, Alkanawi. Eh, ina zuwa na kawo muku ɗaya bayan ɗaya. Duka Alkanawi ne. Yaron nan Sani Tukur ya zo ya yi butulci. Abin da ya sa kuka ga nake fitowa, sharrin su na son yayi yawa. Akwai rai, akwai mutuwa. Sharrin su ya kai har kan mallumma da muke, domin sun yi, sun yi da ni, ni ba da ku kuja da ni ba, ni ta Allah ne. Wallahi, wallahi, sai dai ka yi shure-shurenka, amma wannan hit zai buga ni, amma ku kada ni, wallahi, ku dai, ku dai, ku gade, wallahi, ba ku kai ba, ba ku isa ba, ba ku isa ba. Akwai rai, akwai mutuwa. Za su iya su yi sharrin yau, in na mutu ba ni nan, wallahi in yankwaci kaina. Shi yasa tun yanzu duniya duk wanda ya maka sharri, ah, ai wanga ba sa'a na ba ne, balle tun kashi. Kai, zama sa'an shi, zama sa'an shi karama. Wallahi, zama sa'an shi, komo sa'an shi daidai daidai da shi karama. In ka kare ka ɗauki wannan rigan mayancin nan ka sa. Amma wallahi ba sa'a na ba ne, ƙarya ne. Good. Me yasa nake ce muku Alkanawi ne? Ku tuna, kamin zuwan Sani Tukur kan magana ɗaya ɗaya ne, guda guda. Alkanawi ya zo ya mini wani ƙage da ƙarya. Da Alkanawi ya zo ya mini ƙage, ya yi mini ƙarya, shi na fito na zo na nuna ƙarya kake yi, har na ce masa ya daina. Kai ya buɗe wannan layi. Kuma wannan abu ya saba yi, ba na kula shi. Ya saba yi, ba na kula shi. Shi yasa da ya fito da wannan, she na zo na nuna a'a, ba haka ba ne. Yanzu she bari yaran suka taso. Kuma kun ji, kai Shamsuddin, kai ina zuwa kanka, kai ina zuwa kanka, kwantar da hankalinka. She, na gode Shaka Fefe. To she Alkanawi, ƙaryan da ya zo ya yi mini, zan sa muku video na farko ku ga ƙaryan da shi Alkanawin nan ya fara zuwa ya zo ya yi. Ku ji da kunnenku.
Bidiyon. Ka san wannan bidiyon asali ni ne posting ɗinsa a wancan feji. Asali Malam Ahmad shi ya isar da wannan saƙon daga fejinsa. Sanda aka ba da saƙon, Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ya ba wa Sarki Zaki ya yi posting ɗin wannan bidiyon. Wajen sati 2, amma ba a yi posting ɗinsa ba, wannan sanarwar kenan. Sai wani ɗan uwa.
Kun ga na farko ƙaryan da ya yi. Wai kaga wato yanzu ya tutturo yara, ya yi a hack page ɗin ya kasa, bai yi nasara ba. Ya haɗa kai, yana son ya haɗa kai 'yan izalan nan against mutane. Wannan ne na ruwana. Ni ina yi saboda mutum ne, mutum ya yi sai ya biya ni ne? Mutum bai sai ya biya ni ba. Ya nemi ya haɗa kan 'yan izalan nan. Allah ya saka maka Malam Alina. Ya nemi ya haɗa kan izalan nan akan Malam Musa. Wato, A yi masa juyin mulki, wato shi ya zama oga. Kuma ta ina za a samu wannan galaba? Shine shafin nan, wannan shafi na Sarki Zaki. Yanzu ya fara fitowa da ƙaryayyaki. Wai kai malami mai shiryarwa, malami mai addini, amma ka ga kanan babban makaryaci kuma azzalimi. Wai Malam Musa ya bani video. Alkanawi, kana Najeriya, ni ina America. Ya aka yi kasan Malam Musa Asadus Sunnah ya bani video in sa wai sati 2? Ya aka yi ka zama wannan makaryaci? Kuma wannan video, a ji wannan video kan wannan shafi ne. Kuma wannan malami yana karatu, ya yi wannan karatu washe gari, the next day aka saka kan wannan shafi. Shi yasa kana son gwada wannan karatu da wannan malami yayi, wannan magana da wannan malami yayi, sati 2 ya ɗauki sannan aka saka wannan shafi? Ya ka zama makaryaci ne haka? Kuma wai Malam Musa ya bani, kuma gani nan da raina ban mutu ba, kana mini ƙarya. Wai kai malami mai shiryarwa, kana mini ƙarya. Wai an bani wannan video sati 2. Wato wani ya ce, "A'a, wallahi Sarki Zaki bai gyara ba, Sarki Zaki munafiki ne, inda yan iza dan ɗarika ne da ya saka." Ya ka zama makaryaci ne, Alkanawi? Ya kake da ƙarya ne? Ya kai Alkanawi kake da ƙarya ne? Ya ka zama makaryaci ne? Ƙaryanka ya yi yawa, shi yasa ka ga na fito maka. Ya ka zama makaryaci ne? Wai an ba Sarki Zaki wannan video sati 2. Alkanawi, kai ka san ƙarya kake yi. Yaushe aka bani? Malam Musa ya ce maka ya bani video? Malam Musa ya ce maka ya bani video sati 2? Kaman Malam Musa kan da yake da daraja wurina, she Malam Musa yana amfanar da wannan shafi, she ya bani abu, ya ce, "Sarki Zaki, saka shi ka kiya." Wallahi tallahi ƙarya Alkanawi yake, ba taba yin haka da ni ba. Malam Musa Yusuf bai taba bani video ko hoto ko wani bai ce mini post in kiya ba. Mallumma na na ɗarika ba su taba bani abu su ce mini post in kiya ba. Malamin Shi'a ga Malam Ɗahir, Malam Sidi Bashir, Malam Sani, Malam Alkanawi Al-Iraki ba su taba bani video su ce mini post in kiya ba. Ƙarya kake yi, kai maƙaryaci ne. Kai Alkanawi babban maƙaryaci ne. Duka ba komai ba, a'a, domin a rusa ne. A'a, baka isa ba. Amma mu je gaba.
Ina ganin Malam Ali Sakkwato sai yake gaya mun fa, ya ce Malam Musa ya ba da wani saƙo a yi posting a wancan feji, amma fa ba a yi ba. Kuma ya yi wajen sati 2, Malam Ali Sakkwato kenan. Sai na ce wa Malam Ali Sakkwato, eh, ni ya turo min da bidiyon zan yi posting. Wannan bidiyon kenan na cewa ai ya zo a zauna a yi muƙabala. To ni ne posting ɗin wannan bidiyon a lokacin. Shi Sarki Zaki ya yi kira na, ya ce don me yasa na yi posting ɗin wannan bidiyon? Wai duk da yake shi ma yana da niyyar yin posting ɗinsa. Amma me yasa na yi posting?
Kun ga ƙarya na biyu, Alkanawi maƙaryaci ne. Wai ni Sarki Zaki na kira shi, wallahi ƙarya yake yi. Wai na kira shi na ce mai, me yasa ka yi wannan posting? Saboda shi Alkanawi yana da niyyar yi, ƙarya yake yi. Audio na yi. In kira ka, wallahi ƙarya yake yi. Audio na yi. Kuma ga audio nan za ku ji, za ku gani. Kuma maganan da ya faɗi, na ce me yasa aka yi? Saboda mun hana a yi. Kuma za ku ji wannan bayani, ku ga bayanin da na yi masa a wannan lokaci, kuma kan live video ne, kowa ya zo ya gani. Muka zo muka yi live, muka ce kowa ya daina post saboda aka yi karatu a goge da ababen da ke faruwa. Alkanawi maƙaryaci ne, ƙarya ya yi. Wai Sarki Zaki ya yi kiransa, ƙarya yake yi. Ina zuwa, za ku gani a nan. Alkanawi maƙaryaci ne. Za ku gani a nan. Ina zuwa, zan gwada muku ne a nan. Wato da na ce zan fito shine yaro nan ya kasa waye shirye-shirye. Wai Sarki Zaki in ka zo ka buga audio na. A kai Shamsuddin, nan zan magana kam audio na zan buga. A audio bakinka zan buga. Audio bakinka zan buga. Maganganunka da kai, maganganu shi Malam Muhammad da kai kake zazzagin shi, kake cewa ya zo, ka zo Ghana ko kuɗin mota bai baka ba, ko abinci ma bai baka ba, mai mako ne mutumin ba, duka ka ji yau, ka ji duka yau. Ba munafunci da ku yi ba, za ku nemi hanyar ƙarya ne. Wallahi Allah na yafi naku ƙarfi.
Ina kan social media sannan ka zo. Irin zamban da aka yi mini ai ya kai in yi wayo yanzu, ko me mutum zai yi da ni, na san abin da nake ciki. Mai yaudara. Mai yaudaran addini. Yau za ku gani. Alkanawi, tun ba yau ban na gaya maka ka kama mutuncinka, kai malami ne. Ka kama mutuncinka, ka kama mutuncinka, amma baka ji. Ana maka magana baka ji. Ina zuwa in gaya maka kan social media ce, malam, kama mutuncinka, kama mutuncinka, kama mutuncinka, kai malami ne, kama mutuncinka, amma baka ji. Ina zuwa na gaya maka all the time. In ce kama mutuncinka, kai malami ne. Ku bari irin mutuncin da aka yi zama a dan nan, ku bari wannan ya saura. Kullum na zuwa na baka wannan shawara. In ce a kai malami ne, kana da matsayi, kana da girma, kama wannan, amma baka gani ba, baka ji ba. Ka ta tuturo yara, yara su zo suna ta makirci. Bari ba za ku haɗa kai da Sani Tukur ba. Na kai na fi ƙarfin wannan yaro. Yaron da nake ciyar da shi. Allah ma ba zai ba ku dama kaina ba. Wallahi ba za ku samu dama kaina ba. Wallahi Allah ba zai ba ku dama kaina ba. Good. Jama'a, za ku gani a nan. Ga date. Dating on the 16th January 2022. In kuna gani da kyau, kun ga sunan shi. Kun ga sunan shi Alkanawi. Ƙarshen maganarmu. Ɗan TikTok kuma kuna gani ko? Za ku ga audio da na mai. Don Allah masu kira, masu kira, don Allah ku daina. Ban son wani ya kira ni. Da suka kusan shekara suke yi, bana kula su, bana tanka su. Jini ke jikina. Jama'a, kun gani ko? Kuna ganin datin da kyau ko dai in juya kamara? Alkanawi. To, she ku duba audio da ni na yi masa lokacin da ya je saka. Ƙarya yake, ban kira shi ba. Audio na yi mai. She ku ga, kun ga miss calls shi, shi ya kira ni. Ni ban kira shi ba. Ga ku ji audio da na mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Na ta, kun ga murya na, ai na ce muku na tashi bacci zan saka. Kun ji murya na. Okay. Ya, malam, na gode. Ku ji maganan da na yi.
To, na ga, na tashi na ga kayi post, ko da yake post ma ni da kaina ma ina son yi. Amma next time don Allah ka bari in yi, ko da an tambaya in samu bakin magana, saboda kwanan nan ina son take charge a platform da kyau. Saboda kaga su duka na hana su post ababen da kake ganin kan platform duka yanzu ni ke yi. Shi face shi na Malam Gashuwa. Da shi rubutu yake. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Jama'a, kun ji da kyau. Na ce, "Salamu alaikum. Na don Allah, na tashi na ga kayi posting. Amma ko da yake an turo mini, ina son ni in yi. Na hana irin wannan postings kan page, ina so in take in charge page na ne. Shafi na ne." Na ce ina so in take in charge shafi na. Wasu ababa ka da ni ma an turo mini ina son in yi. Yanzu tsakani da Allah da Annabi ina laifin wannan magana? Amma ka ji ƙarya, wai she Sarki Zaki ya kira ne ce me, wai na ce mai me yasa? Ya kake ƙarya ne haka? Sarki Zaki ya kira ni ya ce mini me yasa? Ƙarya kake yi, ka san ƙarya kake yi. Ku ji maganan da yayi, bari repeat maganan da yayi. Ku ji.
Muƙabala. To ni dai posting ɗin wannan bidiyon a lokacin. Shi Sarki Zaki ya yi kira na. Ya ce dan me yasa na yi posting ɗin wannan bidiyon? Wai duk da yake shi ma yana da niyyar yin posting ɗinsa. Amma me yasa na yi posting? Ai an sa ka'ida an daina posting. Abin da ya faru kenan, na san wannan bidiyon.
To, she ku gani audio na yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na ga, na tashi na ga kayi post, ko da yake post ma ni da kaina ma ina son yi. Amma next time don Allah ka bari in yi.
Kun ji, na ce amma next time, amma ya ce wai ni na ce don me yasa ya yi posting. Kaga kai makaryaci ne. Kun ji maganan da na bai. Na ce kayi post, na tashi na ga kayi post. Amma ko da ke ina son in yi, yanzu na tashi bacci. Amma next time, next time ka bari ni in yi.
Amma kun ji ƙaryan da ya yi, wai na ce masa don me ya sa ya yi posting. Kaga kana malami mai shiryarwa, malamin addini, amma kana ƙarya. Kana ƙarya, malami mai shiryarwa, malamin addini, amma ka zama maƙaryaci. Ka daɗe kana yi, ina kallon ka ne kawai. Wai Sarki Zaki ya ce don me ya sa ya yi wannan post. Kaga ka mini ƙarya. Jama'a, ku sake jin maganan da na yi mai. Audio ne, ku ji maganan da na yi mai. Ku sake ji.
Allah ta'ala wa barakatuh. To, na ga na tashi na ga kayi post, ko da yake post ma ni da kaina ma ina son yi. Amma next time don Allah ka bari in yi, ko da an tambaya in samu bakin magana, saboda kwanan nan ina son take charge a platform da kyau. Saboda kaga su duka na hana su post ababen da kake ganin kan platform duka yanzu ni ke yi. Face shi na Malam Gashuwa. Domin shi rubutu yake. Assalamu.
Na ce face na Malam Gashuwa, Gashuwa domin shi rubutu kawai yake yi. Wato yanzu yaranka sun kasa, kai da kanka ka fara fitowa. In za ka fito, ka fito da kyau, ka yi nauyi, Alkanawi. Ina so in za ka fito, ka fito da kyau, ka yi nauyi. Ni da kai mu zuba mu ga mai kwasa. Ina girmama ka malami, amma kai baka ganin girman kanka? Na gaya maka rana, na ce in ka yi wasa ka zub da mutuncinka, amma baka gani ba. To, ka gani. She ku ji amsan da ya bani. Amsa ya bani. Ba fada ba komi fa. Amma ya zo na ƙarya wai Sarki Zaki ya ce don me yasa yi wannan post. Kai makaryaci ne. Ku ji amsan da ya, kun gani ko? Audio ne na mai, amma ku ji kuma amsan da ya bani.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, to ba matsala insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na gode. Assalamu alaikum.
Don Allah akwai fada ciki tsakanin da shi? Wai okay to ba matsala insha Allahu. Na gode. Yanzu she ni da kai muka yi wanga magana cikin ruwan sanyi, amma ka zaga ka je kana min karya. An gaya maka ni duba, barin gaya maka, duba duk firan da ni da kai muka yi in audio ne, wallahi ina da shi tun farkon zuwan ka wuri na har yanzu ina da shi. Ni waya na ni bana goge kaya fa. Bana goge kaya. Bana goge kaya. Wanda ba su min important ba, irin mutanen da ba su min important ba, ban san su ba, to su nake goge kayansu. Saboda wani ya yi magana da kai, daga baya zai ce maka, "Ah, dan Allah da Annabi, ina neman ka turo mini wannan abin." Shin tura masa. Amma kaga ka mini ƙarya. Wato ba don ajiye wannan audio ba, da yau kai ka yi mini ƙarya. To ƙarya na farko kenan da yake son ya ga cewa ya kan banza ba faɗa ba komai. A ga, wato a ga cewa a Sarki Zaki mutumin banza ne, amma kai kana zama mutumin kirki kuma ina rufa maka asiri kuma bari dai.
Sai da ya sati gurin biyu kuma yana cewa Malam Musa yana da kima a wajensa, amma wajen sati 2 ya sa shi ya posting ɗin wannan bidiyon bai ba, ni ne nan na yi, duk wanda ya gan shi a pejin. Amma akwai wani.
To duba. Wai yana cewa Malam Musa yana da kima a wurin shi. Kai Malam Musa na da kima wurinka? Inda Malam Musa yana da kima wurinka ba zagin shi, wani banza bai zagin shi, ku zo kuna share, kuna jubilate, kuna jin daɗi. Ku wani magana ne ba ku gaya Malam Musa? Amma na zo ta wurin, ina zuwa video na farko kenan. A wannan rana fa ba komai ba ne abin da kuma ta mai da hankali wai muƙaba. Ba komai ba ne, juyin mulki kawai yaron ga yake neman yayi. Juyin mulki ne kuma duniya kowa ya sani. Akwai lokacin da fitinan nan ya fara, lokacin da suka zo za su yi wannan juyin mulki na farko, wannan bidiyon da su yi na farko. Akwai wasu 'yan uwaye na daga ƙasar Lagos, zaman tare ya sa suka zama 'yan uwaye na na jini sosai, saboda su da yayannina ne a ƙasar Lagos, shi sa suka zama yayannina su ma 'yan uwaye na sosai. Wallahi 'yan izala ne, 'yan izala ne. Suka kira ni, suke bani haƙuri, shi na ce musu duba abin nan, sun yi shaida. In sun yi shaida ba zan kira sunansu ba saboda wala Allah za su feel embarrassed. Amma wallahi da suka kira ni, ina program suna kira. Da suka kira ni, shi na ce musu wannan abin da ke faruwa juyin mulki ne ake so a yi wa Malam Musa, saboda na ga take-taken su. Na ce saboda na ga take-taken su, ina ganin take-taken su. Amma Abin da suka zo suka yi ba komai ba ne. Saboda an zage iyayena ranan, wallahi har na yi kuka, har na yi hawaye. Shi Alkanawi nan ranan da suke video ko ranan da su video, shi ya kira ni. Amma ai ƴan wayen ba sun ya kira ni ba. Alkanawi nan ya kira ni. Kuma ya kira ni kuma wala Allah, na san wala Allah ya record. So wala hakku duba ina gani he wani irin ƙage, wani irin ƙarya kenan. Ni kuma ina da abu in zuciya na ya tashi ina ganin kamar abin da ban iya je wurin in kama kan babban lakan maka ko in nannaushe ka, wallahi shi ga hushi har hawaye zo mini. Ina da wannan abu. To ranan na yi hushi na wallahi har na yi kuka. Na gani he wani ya zai tsaya yana kai ga kanan kana ƙarya kana kan Facebook shi kana kuka. Wallahi an ce mini maƙaryaci. Kai ka zo ka ce ma Shehu Tijjani maƙaryaci. Kai na Shehu Tijjani bai maka ciwo ba, kai an ce maka kai maƙaryaci, ka je kana Facebook kana kuka an ce mai maƙaryaci. Wanda ya ce maka maƙaryaci ma ba kai ba kan shi ma kake ba, kan Sarki Zaki. Kai kuma ka kama girman ka, ka kama kanka da kyau. In ba ka ba kai kuma wallahi bari dai. To ƙaryan Alkanawi na farko kenan. She ku ga na biyu ina zuwa. Ƙaryan da shi wannan Alkanawi yayi na farko kenan. She ku ga ƙaryansa da yayi kuma yi mini na biyu. Ƙaryansa da yayi mini na biyu, she ku ga gashi nan. Ku ga ƙaryansa da ƙaryan Alkanawin nan da yayi mini na biyu.
Wannan abu da kai Allah ya saka ma da alkhairi, kuma kayi abu na bajinta da haka neme mu. Eh, da haka neme mu, na rantse da zatin Allah shi ya neme mu, kuma haka ne. Da haka wannan abu da kai kira ne ga dukkanin ahli sunna, dukkanin ahli sunna na duk duniya. Idan kana so ka je wannan waje ko wani abu ya faru a wannan waje, in dai mun yarda mu ƴan uwa ne, to ka nemi ahli sunna waɗanda ka sani a wannan waje. Wannan shine fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wannan abu da kai Allah ya
Yau in na ce muku wayannan mutane suna bugu da wayo ne, amma in baka yi zurfin tunani ba baka ganewa. Suna bugu da wayo, amma in baka yi zurfin tunani ba baka ganewa. Wasu ba su gane ba. Wai in kai ahlus sunna na ƙwarai ne zaka je wurin. To yanzu shi Malam Musa Asadu sunnan nan, wato ba ahlus sunna na ƙwarai ba kenan. Malam Buhari, wato shi Asadu sunnan nan, shi malamin da ya kawo su aka haskaka su yau duniya ya ganku. Shi wannan malamin da shi yau ya Allah da shi ka zama abin da ka zama. Wato shi ne ahlul kufur ko? Kai ne ahlus sunna. Wato in dai ahlus sunna na ƙwarai ne za shi wannan wuri, kai ina kai aka sanka? Butulu kaza, butulu kaza, kai ina aka sanka? Kai Alkanawi ina aka sanka? Ina aka sanka? To amma ai kun san muryar shi yaro nan Shamsuddin ko? To shakku ji ba Shamsuddin ya ce wai Sarki Zaki ni na zagin malamai. Ni kun taba jin zagi in zagi wani malami? Amma ina zuwa ku barin ajiye wannan bidiyon ga gefe. Ina son Shamsuddin zai bashi amsa. Wannan bidiyo ku barin ajiye gefe. Ban son in tsayin kai wurin. Ku barin ajiye wannan bidiyo gefe. Za mu dawo kan wannan bidiyo. Alkanawi da su sauran me suke cewa? Wai kan shafin suke yadawa. Kan shafin Sarki Zaki ana zagin mallumman Izala, ana zage-zage, zagi ake yi. Ba abin da ake yi, ana cin mutuncin mallumman sunna. Shi ka zauna ka tambaye su, su wurin su nan, suna yabo mallumman ɗarika ne? Yau kai ka zo kana cewa wai kuna cewa a daina wurin, ana zagin malluman sunna, ana zagin malluman Izala, ana cin mutunci, ana kaza, ana kaza, aka. Oh, wallahi Sheikh Adam, this guy is very bad. She ku ce wai ana zagin malluman sunna. A nan ana zagin malluman sunna. Tsakani da Allah da Annabi, tun da muka buɗe wannan page, jama'a in kun yi mana shaida. Kun taba ganin muka sa topic kawai, kawai topic She muka zana suna, misali Malam Abubakar Gumi mahaukaci, astaghfirullah lazim. Ni ba ku jin wannan baki na, so ni ba na zagin malluma. Saboda amma abin da sa shi Alkanawi nan ba malami ba ne, saboda malami baya ƙarya. Malami ba ni kai, bari in ga muku gaskiya, ni ko malamin ɗarika ne, in ka zage ni ban da hakkina wallahi. Ba na wanda na ga zan yi rama, wallahi na rama. Me na maka zaka zage ni? Me ne ban da baka da ban da hakkinka ka zo ka zage ni? No, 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 no. Ka mini ba daidai ba, wallahi na fito maka. In kai ka mini irin na Alkanawi nan, wallahi na rama, wallahi na rama. Ka mini, wallahi na rama. In dai na ga dama ne kawai in ƙyale ka, amma kai mini ruwa, wallahi na rama, na rama. Kun taba ganin muka zo muka zage wani malami? Ko kuma mu zana misali, kai malami ma da nake proud da shi cikin Izala, kamar malamin da yake tare da ni, suke tare, nake ganin darajarsu sosai, kamar misali Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, ai malamin Izala ne. Sai mu zo mu zana Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah jahili. Kun taba gani? Ko mahaukaci? Kun taba gani tun da aka buɗe wannan shafi? Ko Malam Kabir Abdulhamid, Malam Kabir Bashir Abdulhamid, mu zo kawai mu saka hotonsa zai program, mu zo mu zana wannan abin da kuke tuguman mun nan. Amma da yake ba hankali, she kai kake yi ko ke yi, amma ba wayo. Ku duba akan shafin su abin da suke tuguman mu fa. Dan Allah, wane ne wannan? Ba hoton Sheikh Dahiru Bauchi kenan ba? Akan shafin ka kai Alkanawi, ba hoton Sheikh Dahiru Bauchi kenan ba? Wai Alkanawi likitan mahaukatan Dabo TV. She ka sa hoton Sheikh Dahiru Bauchi. To dan Allah, da wa kake? Wato kai a shafin ku kawai ku zage mallumman ɗarika a ci bulus ko? Kai kuna da daman ku zage kowane malami, an ci bulus, an ci bulus, kun zage kowane malami. Amma shi kuna tsoro. Tsoron me kake yi? Kun taba ganin mun yi maganan shafin su, mun ce abin da ke faruwa ko abin da ke faruwa? Mun taba yi? Mun taba kawowa ko da wasa? Mun taba yin haka? A'a, mun zo ne kawai a zo a kawo hujja, wane kawo hujjan shi, wane kawo hujjan shi. Abinda kawai ake tafiya kenan, kuma ana gane karatu. Amma duba kan shafin ku, gashi nan ka kawo hoton Sheikh Dahiru Bauchi, ka zana wai Alkanawi likitan mahaukata Dabo TV. Yanzu kai ka iya kai ka ci bulus. Wani ɗan ɗarika bai taba zuwa ya zo ce a ai ga abin da kake yi a shafinka ba, amma kai kullum ka damu da abin da ake yi, amma kai kana yin abin da kake zargin mutane. Na farko kenan. To ku duba wannan kuma, hoton Sheikh Sharif Saleh kawo, da hoton Shehu Ibrahim, da hoton Sheikh Makari. She kawo hoton shi ya saka, she ce wai yake zanawa wai jahilai, ya ce zana wani abu jahilai, almajiran Prof jahilai. Yanzu bari in tambaye ka, Shehu Ibrahim da Sheikh Sharif Saleh su ne almajiran Shehu Ibrahim, su ne almajiran Sheikh Sharif Saleh da kake kiransu jahilai, ko wa kake nufi? Saboda hoton da muka gani kenan, hoton da ka saka kenan, hoton Shehu Ibrahim, hoton Sheikh Sharif Saleh, hoton Sheikh Prof Ibrahim Makari. Sannan kai ka kawo hotonka kai ka saka, kake batun jahilai. Yanzu kai wa kake nufi da jahilai? Wa kai kake nufi da jahilai? Ga kanan babban makaryaci, wa kake nufi da jahilai? Abin da kake tuguman nan, abin da kai kake tuguman nan, shi kake yi a wurinka. Na hankalinka? Abin da kake tuguman nan, gashi nan shi kai kake yi a wurinka. Na hankalinka ka ce wai ana zagin mallumman sunna? Amma wa aka kama da yin haka? Ni ke post in za a yi program. Kun taba ganin na post na irin post zagi haka? Kun taba ganin na abu haka? Wa kake zagi? Kai sa'o'inka ne? Shehu Ibrahim sa'anka ne? To, na farko, na biyu kenan. Na biyu kenan. Na uku, she ya kawo Ga hotonsa, ga hoton Sheikh Sharif Saleh, ga hoton Prof Ibrahim Makari. She ka zana, she ka kawo jahilai, almajiran Prof jahilai ko menene, ka kawo jahilai. Wa kake nufi da jahili? Sheikh Sharif Saleh kake nufi da jahili? Sheikh Sharif Saleh kai kake nufi da jahili? Ko wa kai kake nufi da jahili? Wa kai kake nufi da jahili? Irin wanga shegantakan, irin wannan shegantakan nan, ka taba gani an yi akan pejin mu? A zo kawai a sa hoton manyan mutane, a sa hoton manyan mutane a musu wannan topic. Ka taba gani? Sai dai lokacin da kai kake wurinmu, ka kawo hoton Sheikh Shatima, ka zo ka zana ha'inci, ka zana wasu ababa, malluman ɗarika su yi hushi ma, ni ma ce a don Allah a samu an understanding, ni ma wurin ma ni in saya ma kai na defending ka ma, kai ina baka ma kariya ma. Saboda a'a ba saboda kawai a samu zaman lafiya, a samu haɗin kai, a samu zaman lafiya. So nawa ina fada da mutane kai saboda kai? So nawa ni ina fada da mutane kai saboda kai? Na uku kenan. Sa'annan da makaraban shi masu bashi, masu hada kai, da suka hada kai da shi, duka suna na yi. Akan shafin ka ke samu. Akan shafin ka ke samun wayannan ababa duka. Yanzu shi Ahmed nan, hoton Dr. Shatima ya sa, shi aka kawo Red Cross. Hoton Dr. Shatima ya sa, shi aka kawo Red Cross. Yanzu abin da kuke zargin nan, ku wurin ku, wato ku ne mutane. Amma sauran kuna ganin sauran dabbobi, ku ne mutane. Sauran dabbobi ne, amma ku, ku ne mutane. Yanzu wanda muka san ya mutu ake saka masa Red Cross, wanda ya mutu. To shi yanzu shi ku kawo hoton Dr. Shatima. Shi yana magana, shi aka zo aka sa masa Red Cross. Kun taba ganin irin wannan shegantakan ga akan shafi na? Irin wannan shegantakan ga, kun taba ganin shi akan shafi na? Wannan shegantakan ga, kun taba ganin an yi shi a shafi na? To, wannan daman da ba samun ba, shi yasa ake gani, ai ba malluman Izala dama, ba kaza, ba kaza. Wannan ababan gashi nan. Gashi nan ku ke yi. Ku ke yin wayannan ababaye. Hoton Dr. Shatima kuka saka. Kuke wa'azin ku. Ka, ni ina yin kawo hoton, sunan shiga Malam Abubakar Gumi, hoton Shehu Ibrahim, hoton kowane ne muna yi musa, amma mu sa Red Cross. Red Cross. Mun taba sakawa? Amma hoton Dr. Shatima kuka saka. Sa'ansa ne? Amma kun sa masa Red Cross. Yanzu, me yasa ku kuke yi, kuke kukan abin da ku ake yi muku? Me yasa kuke kukan wannan? Malam Nuhu, ka yi hakuri. Alkanawi yayi abin ya yawa ne. Abin fili ne kan Malam Sadu su ne, kun ji duka. Ku da kun, ban fara buga audio ba, ku da ku samu hakuri, kun ji duka. Wannan kawai example nake baku. To, sannan shi kuma wannan da kuka kawo hotonsa, kuka hada shi ma da Dr. Shatima nan na zagi nan, me yasa ku aka yi muku yake muku ciwo? Shi Bashir, shi ya sunan shi ga Bashir nan da aka kawo hotonsa aka gama da ya sunan shi nan Dr. Shatima. Da kuka zana wasu ababa zane-zanen ku na banza-banzan nan. Dr. Shatima sa'ansa ne. Ashe in kuna yi, in ku ga ana yi, ashe dole ya kamata ku yi shiru. Malam, ban so kira sunan ka kan TikTok, na gan ka, na gan ka. Episode 1 kenan. Episode 1 kenan. Hoton Dr. Shatima da kuka saka nan. Hoton Dr. Shatima da kuka saka kuka kara da shi dan Argungun nan. Shi irin mutanen nan butulaye ne o. Ba sa, wallahi Malam Musa ne sanadiyan su. Allah. Kai ka san su, wani ya san su. Saboda kan wannan shafi albarkan Malam Musa. Shi yaron ga na tuna Bashir Argungun nan. Lokacin da ya zo, zai, wallahi farkon zuwan shi karatu da zai yi nan, karatun tashi hankali ne. Ya zo ya yi program ne, Kawai ya zage Shehu Ibrahim. Shi na ce masa, a'a, Malam Musa yana program kan Shehu Ibrahim, sake wani topic. Wallahi shaida ya je kirawo Malam Shanunu, Malam Shanunu ne shaida na. Ni da shi da Malam Shanunu mun kusa kai 1 hour kan phone. Malam Shanunu na ba da haƙuri, a'a, a kaza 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 kaza. Suna wallahi su Malam Shanunu suka ba wannan kariya. Alkanawin nan in an taba shi, Malam Shanunu ya kira, Malam Shanunu ya damu. Wallahi ku tambaye shi ko ƙarya nake yi, dukan na da record ai. Shi wannan ba shi wannan ya je yi program a su shafin su, a shafin su yake zagin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya sha giya ba? In za ku tuna, ba wannan yaro ya je yake zagin Shehu Ibrahim ya sha giya ba? Shi wannan yaro. To ya ku aka yi muku yake muku zafi? Ya ku in aka yi muku yake muku zafi? Ba shi wannan yaro ya je yake zagin Shehu Ibrahim, wa Shehu Ibrahim ya sha giya ba? Ba shi wannan yaro da muka do Malam Shanunu muka yi, muka yi, muka yi, ƙarshe da muka yi program, duba yana Allah, jikin su na rawa, Sarki Zaki hostin su, jikin su na rawa, Sarki Zaki ya zo da su, jikin su na rawa, su ga cewa eh, yau su ma sun yi program da Sarki Zaki. Yau da ni da ku yi, yau da ni da ku yi. Wallahi na fi ƙarfin ku, wallahi na fi ƙarfin ku. Shi wannan yaro ba shi je program yake zagin Shehu Ibrahim, wai Shehu Ibrahim ya sha giya ba? To ashe kai in ka yi irin wayannan ababa, to me damuwanka kai ma an yi maka? Me damuwanka? Me damuwanka? Wannan bawa Allah nan, bawa Allah nan, Malam Musa Asadus Sunnah, wallahi tallahi ku je ku roke shi gafara. Allah shi ya kama ku. Wallahi Allah mutumin nan ya kama ku. Ba shi su suna, wallahi shi su suna cewa wai duk dan ahli sunnan da ke zuwa kan shafin Sarki Zaki yake program, wallahi munafuki ne. Ah, munafuki ne? Yanzu Malam Musa shine munafukin ko wane ne munafuki? Malam Musa Asadus Sunnah ne munafuki kowa kuke zo? Jama'a, jama'a, jama'a duniya kowa ya sa abin da kuke ciki, shiru kawai aka ƙyale ku. An yi shirun ne kawai aka ƙyale ku. Amma ƙyale kun da aka yi a lokacin ba ku tabo ni ba. Amma tun da kun tabo ni, wallahi ni na iya jera shekara kullum na fito muku. Wallahi kowa duniya san ina da lokaci yo, ina da lokaci. Aikin kaina nake yi, ni aikin kaina nake yi. In na ga dama in tashi, ko yanzu ga na ta, in na ga dama in tashi in je ko da awa ɗaya ma in je in dawo, na san abin da na saka cikin aljihuna. Aikin kaina nake yi, ina da lokacin da zan iya zauna. In na ga dama ma in zauna, bana zuwa aiki. Aikin kaina nake yi, bana zuwa in je na wai yasa in tsaya, ka zo aiki a lokaci, ka tashi a lokaci. A ni bana wannan, aikin kaina nake shi sa ina da lokacin ku. Wallahi ina da lokacin ku. Makirce makircin ku nan duka mun sani, amma ina zuwa. Shi wannan yaro shi ya zo zage ya sunan Shingaye Shehu Ibrahim. To me yasa ku me yasa ku yake muku ciwo? Me yasa ku yake muku ciwo? Me yasa ku? Ya kamata in wani abu ne ku je ku ga wanda da ake Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, kowa ya sani a nan. Wallahi tun ba yau ba cikin wannan jihadi na Izala, wallahi mutumin nan yayi. Yau a ce wai wani ku je ku haɗa kai wayanda kuke turowa, maybe ma ku ɗauki ma mai shi ma ni ya zaga, Sarki Zaki ni kadai ya zaga, shi ku bar fadan ma ni in ya zage ni ma ni kadin kuka zo ku kai sharing wannan, na san da ni da ku ne. To amma inda ba kishi ba, jama'a ku ji abin da suka je suka sharing, ai ba ni ya ka zaga ba, Malam Musa ka zaga. Amma ku duba shi suna muku wani camouflage kan Facebook, kamar yan Facebook ba su san abin da ake ciki ba. Yan Facebook ba su, suna gani kamar yan Facebook ba su san abin da ake ciki ba, kan su suke wannan sharing. Ka gani, Malam Musa aka zaga, ai ba ni yaron nan ya zaga. Ku ji dai, ku ji audio shi yaron nan, ku ji abin da shi yaron nan ya faɗa. Ai kan Malam Musa ne, ba kaina ba ne ai. Ina video shi ke ga? Ku ji.
Wato wannan shafin da kuke gani, zan gaya muku gaskiya, shafi ce wadda ake harkar business da addini. In mutum bai sani ba, ya kamata ya sani. Wannan shafin da kuke gani Bari mu yi misali da zai tabbatar muku da cewa ana harka ce ta kuɗi ko kuma harka ce ta wasu buƙatu don cimma da ake yi don cimma wasu buƙatu da ake so na manufa da ake so a isarwa. Akwai wani malami na ɓangaren Izala wanda duk yaran da suke zuwa su yi gardardami a shafin yawanci suna cewa malamin su ne shi, malamin su ne shi. Wanda ana kiran shi a jihar Kaduna yake, ana kiran shi da Malam Musa. To na san wannan Malam Musa din da kuke gani sun taɓa yin tattaunawa da shi da wa'innan yaran nasu akan ba za su ƙara zuwa wannan shafin ba. Shin ka taɓa tambayar kanka me dalilin da yasa wannan shafin kuma ya ci gaba da zuwa, yake ƙara zuwa? Na farko kenan. Shin na biyu, ka san menene dalilin da yasa da ya ci gaba da zuwa shafin ya daina taɓa yan dariƙa? Na biyu kenan. Na uku, shin kana da masaniya akan cewa menene hikimar da ta sa ya nace a jikin wannan bawan Allah mai shafin gardama? To wallahi zan gaya muku gaskiya, magana ce ta kuɗi, harka ce ta duniya, harka ce ta san duniya, harka ce ta san duniya. Ban cire muku dukkan wani malami da kake ganin yana zuwa yana kumfan baki a wannan shafi da sunan wai yana karantar da mutane, yana faɗakar da mutane aƙida, waye mutu waye tashi, duk ka ije wannan magana, harka ce ta kuɗi, harka ce ta neman duniya kawai. Kamar yadda na faɗi suna.
Kun ga farko ya fara zagin Malam Musa ne, sannan ya zo zagi duk mallumman da ke program akan wannan shafi. Tsakani da Allah da Annabi, Malam Musa da ya zagan nan, in ku ba butulaye ba ne, in ku mutanen ƙwarai ne, an same ku kuna sharing, ko ku yi sharing wannan zaginsa da aka yi, ku faɗa da ku yi masa, ko ku kan in aka taba ku mutumin ga ya fito ya zo ya yi fushi. Amma shi ya same ku, ku ne masu sharing, ku ne ma har yaron nan Shamsuddin yake kira wai a zo a haɗa kai. Ku ake kira wai a zo a haɗa kai. Ku ake kira wai a zo a haɗa kai. To, na maganan kenan. Ina zuwa zan kawo muku ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan kuma akwai magana. Akwai magana bidiyon shi Alkanawin nan da ya yi. Ya yi mini wani ƙarya. Amma ƙaryan da ya yi mini, bari in saka wannan bidiyo, in na saka na ƙare, na kuma sake dawowa da wannan bidiyo. Shamsuddin ya ba shi amsa. Ku ji wannan da nake cewa kan Malam Musa, kan Malam Musa, kun gani. Ku ji wannan bidiyo da nake magana. Wannan bidiyo da shi Alkanawi.
Wannan abu da kai, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma kayi abu na bajinta da haka neme mu. Eh, da haka neme mu, na rantse da zatin Allah shi ya neme mu, kuma haka ne. Da haka wannan abu da kai kira ne ga dukkanin ahli sunna, dukkanin ahli sunna na duk duniya. Idan kana so ka je wannan waje ko wani abu ya faru a wannan waje, in dai mun yarda mu ƴan uwa ne, to ka nemi ahli sunna waɗanda ka sani a wannan waje. Wannan shine fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wannan abu da kai, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya sa dukkanin ahli sunna su koyi da kai. Duk abin da ka zo ka ga akwai ɗan uwanka a waje, to ɗan uwan nan naka wakilci yake ma, wakilinka ne. Kar ka shiga ko ina, in ka san kana da wakili sai ka tuntuɓe shi. Wallahi wannan kayi mutuntaka, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma abubuwan nan sun bayyana ga duk mai neman gaskiya. Akwai wani bidiyo da zan sa wanda abin yadda ka faɗi so yake ya tsaya a bayanka, haka ne. Wato ya guje wa wancan ya tsaya a bayanka. Wato ya sha duka ne na abubuwan topic ɗin da yake tattaunawa su malam Attanshawi da ni ma karan kaina, to sai yake so ya wuce. To ai yana so ya wuce, kaga ai bin mu zai zo. To sai ya laɓe a bayan ka. Shi yasa zaka ga sanda ka hawo akwai wani alama da muka gani, ni karan kaina da na san shiryawa akai. Ka san da ka hawo, kafin ma ka fara magana sai aka ce tsaya a sa hotonka, wanda ya saba wa yanda ake yi. Ba mutumin da yake kira idan ana shiri kawai daga hawarsa a ce wai tsaya a sa hotonsa, in dai ba wani abu ba ne.
Kun ji Alkanawi, wai na shirya, kaga kage da ƙaryar da yake yi. Wai mun shirya ne. Wai babu mutumin da ya taba yake kira, wai yake kira a shafin nan.
Saka hotonsa. To she shi kuma ya ban mamaki, shi Malam Adam shi na amsa masa na'am, na'am, na'am. Baka gaya masa cewa kai in ka kira wannan shafi kamin ka yi magana muna saka hotonka. Malam Musa ya kira ana saka duk malluman da ke program akan wannan shafin, in suka kira muna saka hotonsu. Me yasa baka gaya masa ba? Amma da yake makirci ne aka yi niyan za a yi. Ku ga wannan, shi Malam Ahmad, shi wannan ba ga nan Malam Musa ke program ba, ba shi ya kira ba. Da ya kira shi muka saka hoton shi, Malam Musa ke program. Amma kamin ya kare dai, ku bari dai shi Malam shi Alkanawin ya kare zancen shi da yake yi, saboda kaman bai gama zancen ba. Ku ji zancen shi Alkanawin bai kare ba.
Wannan abu da kai, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma hotonsa in dai ba wani abu ba ne, zan dan sa wa al'umma su gani. To wallahi da aka ce za a sa hotonka, na ce daga tambaya mutum ya hau, in dai ba wani abu ba sai a ce a sa hotonsa. Sai na fahimci ashe abin an shirya shi ne. To ai idan shiryawa ake so a yi, fitowa za a yi Malam Ahmad shi ya zo ya zauna, shi ya zo ya zauna. Za a yi dan sa wancan abu da aka yi.
Mun gode, bari da ga manyan malluma sun kira kamar Sheikh Adam Baba na Ghana, ga kuma malluma tun da kama mun jina kuma ba su dama. Sheikh, in ka mini izini, saboda abin ya mini sauƙi wurin download da na so saka hoton Sheikh Adam Baba saka.
Bismillah mana, a sa mana. Bismillah.
Okay. Assalamu alaikum Sheikh Adam Baba, da ka kashe da kake jin program.
To kaga Malam Adam Baba, yanda ka faɗi, kaga daga hawowarka aka ce za a sa hotonka, tambaya fa ka zo yi. Amma aka ce za a sa hotonka, sai na fahimci akwai wani abu a ƙasa. To bayan ka sauka haka kuma sai suka ƙara nuna wata alamar cewa abin fa da suka shirya ya shiryu. Tsaya ka gani, sai aka kalli juna aka yi dariya kya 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 kya. Tsaya mu gani yadda aka yi.
Juma Sheikh Adam. Okay, all right, okay. Jama'a kuma mu doki kira a biyu kawai shikenan. A shehi ya huta, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wai an shirya ne.
To kaga Malam Adam Baba, waɗannan abubuwan tabbas sai na gazgata ka. Cewa wato yana so ne ya makale a bayan ka.
Jama'a kun ji, wai an shirya ne. To ku duba shi Adam, ba Malam Musa Yusuf Asadu suna yake program ba, amma da ya kira gashi nan mun saka. Me yasa wannan gashi nan ga evidence abin da muka sa, ku ji.
Mahdi Shi'a.
Okay.
Mahdi Shi'a, ni na gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi muna ya tun ba mu labarin shi.
Shi yasa yanzu kiran da ya kira kan program Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah muka saka hoton shi, shi ma shiryawa aka yi. Eh, Alkanawi, shiryawa aka yi. Okay, na biyu kenan. Ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah muna program da Malam Dahir. Kowa ya sani in Malam Musa ya kira she mu saka hoton shi, shi ma shiryawa aka yi, ku ji.
Wanda ka faɗan.
Cewa idan Sayyidina Hassan yana sane a wajen ku cewa ya san gaibu, shin yana sane da cewa kuma Mu'awiya zai sa a bashi guba ya kashe shi, kuma ya ɗauki mulki ya bashi, ya sulhu da shi?
Yanzu Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da ya kira muka saka hotonsa, shi ma shiryawa aka yi. Ya ka zama makaryaci ne haka. To ku duba kuma wannan Malam Dahir, Malam Musa na program, she shi ya kira, she shi ma muka saka hoton shi. Shi ma Malam Dahir shiryawa muka yi da Malam Musa, ku ji.
Yadda suka yi bayanin abubuwan haka muke. Shi ne kawai tambaya ta uku, Sarki Zaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, ba saurari amsa.
Washi. Shek ya fi kamun ka sauka da na so mu tabbatar a malam ya rubuta tambayoyinka duka kamun ka sauka.
To shi ma da muka saka hoton shi, shi ma shiryawa muka yi. Ya ka zama mai haɗe-haɗe ne. Shi ma shiryawa muka yi. Ga Sheikh Umar Faruk, shi ma ya bugo kan programin ga, shi ma yana karatu kan programin ga, ga Malam Dahir na program. Shi ma da ya bugo da muka saka hotonsa, shi ma shiryawa muka yi.
Faruk, Sheikh Faruk, Allah Ubangiji ya ja mana kwanaki kwananka.
To, a gurguje da ba lokaci, mudakala suna nan kamar haka. Na farko suna cewa wai
To shi ma wayannan duka, hatta shi Malam Adam, akwai lokacin da Malam, ya sunan shi nan, ya sunan Malam Dahir na program ya bugo muka saka hoton su duka shiryawa kai. Ya kake da ƙarya ne haka? Ya ke da ƙarya ne haka? Ya kake da ƙarya ne haka? Amma barin ajiye ka kaɗan kai Alkanawi. Kai Shamsuddini. Kai ma kana cikin wanda ake turo ku ko? Galaba kaina, wallahi Allah ba zai ba ku sa'a ba. Kun ga yaron nan Shamsuddini? Ina nan jama'a, kamin in yi maganan yaron nan Shamsuddini, duk mallumman da kuke mu'amala da ni, don Allah, don annabi, ina roƙon ku gafara. Don Allah, don annabi. Kada wani ya biyo ta kanku ya ce wai yana son ya yi mu'amala da ni. In ba babban mutum ba ne dattijo, kan wani yaro ya sake bin ta kanku wai yana son ya yi mu'amala da ni in taimaka masa ko kuma wani harkan taimako. Daga yau na bari kan wani yaro, na kulle wannan hanya. Kada wani yaro ya sake bi ta kanku don Allah, don annabi, don Allah. Kan wani yaro ya sake bi ta kanku yana son mu'amala da ni na wurin wani taimako a taimaka, ba na so daga yau. Dan Allah, dan annabi, ina ganin darajanku sosai, kuna da kima da daraja a wurina. Dan Allah, daga yau ba na so. Wannan yaro Shamsuddini, ina zaman zamana, ya zo da sunan Malam Musa, shi ɗan Izala. Amma yana son a taimaka masa saboda yana sayan kaya daga China. Ya yi magana yana da office, in ji shi dai yana da wani office, amma yana son a saya masa, yana son ya saya kaya daga China, amma bai san kan da zai yi ya biya cikin dala ba. Sannan kuma wai yana aikin POS, yana aikin POS, shi sa yana neman kan da za a yi don Allah in buɗe masa hanyar da za a iya ana aika da dala a Najeriya, yana sakewa yana canji. Amma da sunan Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Zai turo, wai yana da kuɗi da zai iya turo. Na tambaye shi kuɗin nawa, ya ce wai yana da kaman, lokacin ma yana magana wai 300,000, wai kaman 300,000 naira, me 300,000 naira. Shi na ce masa, a'a, ban san ka ba, baka san ni ba. Koma wurin Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Je wurin Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, ka ba shi kuɗin. Ni na tura wa Malam Musa kuɗi, shi ka karɓi, saboda ban san ka ba, baka san ni ba. Kai ba sara abokina ba ne. Shi na ce masa je wurin Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, amma ni ban san ka ba. Kan da muka yi da yaro, shi ce mini, oh wallahi sarki na gode, wallahi sarki, wallahi in samu waye, na samu na yi magana da kan gama, wallahi hankali ya kwanta. Ashe haka kake da saukin kai sarki, na samani in na kira ka zan sha wuya sannan same ka, amma gashi na same ka cikin sauƙi. Wallahi yaro na ya ta godiya. Ina da audio su duka, duka ina da audio su. Shi je wurin Malam Musa. To gaskiya ban san shi yasa ni mutanen da ke kira na suna da yawa. Yasa shi na sha'afa na manta da wannan yaro. Na manta da wannan yaro. Ana nan kwanakin baya, wata da watanni, shi yaron nan ya sake kira na lokacin da problems ɗin nan ya faru, lokacin da farkon problems ɗin su Alkanawin nan ya faru. Shi yaron nan ya kira ni. Da ya kira ni shi muka yi fira, shi ce min sarki baka gane ni ba? Shi na ce a ban gane ka ba. Wallahi sarki ai a da ina jin haushin ka. Na ce a kana jin haushi na? Me na yi maka? Wai ya zo mu yi business. Wai ya zo mu yi business. She ni Ban sake kula shi ba kuma. Shi na ce, oh, na ce ban san ka ba, ban sani ba. Ka zo mu yi business ni da kai. Shi na ce to tuna mini. Shi ya ce wai akwai lokacin da ya kawo wani business proposal cewa in biya masa kuɗi daga China kaza kaza. Shi sa shi na ce je ga Malam Musa Sadu Sunna. Shi na ce ah, to baka je ka ga Malam Musa Sadu Sunnan ba? Da bakinsa shi ce mini wai a'a, a wannan lokaci yana zata, wai yana zato Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya hana ni. Shi na ce wallahi ka je ka ba shi haƙuri. Na ce ka ci hakkin wannan mutumin, ka je ka ba shi haƙuri. Malam Musa ba mu taba maganan ka ba ma. Na ce ni ban taba sanin ma kai ka je ka ga ma Malam Musa ba ma. Wallahi akwai audio duka na audio su dai kansu Malam Muhammad dukkan duka za ku ji. Dukkan za ku ji da kunnen ku. Shure-shure, Shamsuddin, shure-shure bai hana mutuwa. Shi na ce ya je ya ba Malam Musa haƙuri, ka ci hakkinsa. Wallahi tallahi. She yaron nan, she ya kuma ce da yana na she kira ni, da ya sake kira na, she ce mini ya je ya ga Malam Musa amma tsakaninsu sun yi magana. Shi na ce to shi kenan ba damuwa. Tunda dai ka je ka nemi gafara wannan tsakaninku ne, amma ka ci hakkinsa. She yaron nan she ya ce mini amma sarki wallahi lalle kai mutumin kirki ne, kana da haƙuri. Amma lokacin da dai ya zo na ce masa ya je ya kira ya ga Malam Musa, wai ya kira Alkanawi. Wai da ya kira Alkanawi, she Alkanawin nan wai ya gaya ma Alkanawi yana son ya yi business amma zai turo mini wani kuɗi, amma na ce ya je ya ga Malam Musa ko menene. Wai she Alkanawin nan ya ce masa wai ni bai yarda da ni ba. Shi na ce wani lokaci, shi gwada mini lokaci. Shi na ce a'a, in dai wannan month ne, wannan week ne da ka ce mini Alkanawi ya ce maka bai yarda da ni ba, ai the same week wannan sati ni na aika wa Alkanawi kuɗi kyauta ai. Wanda ni na aika maka kuɗi kyauta, she kai ka ce ma wani kai baka yarda da ni ba? Wanda ni zan taimaka wa ba shi zai taimaka mini ba fa. Wanda ni zan taimaka mawa, wanda ni zan taimaka, hankali bai doka wannan magana. Wanda ni zan taimaka mai, wanda ni zan taimaka mai ba shi zai taimaka mini ba fa. Kai kuma da na taimaka maka kai Alkanawi, she kai ka ce masa ni kai baka yarda da ni ba. Wai ni kai baka yarda da ni ba. She na ce ko Alkanawi ya ce maka haka? Shi ce min sarki baka ga irin wahalan da Malam Musa ya da wayannan yara ba, amma yau su zo suna zagin shi kaza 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 kaza. Ya tuno batun aure, shi ya ce wai ya biya wa Alkanawi sadaki ko mene. Shi nace Alkanawi kaka biya mai sadaki? Shi nace a to sadakin Alkanawi ai ni na biya. Nace ai ni na biya sadakin Alkanawi. Wato kai ma ka biya? Shi ya ce eh. To yau ka duba irin Alkanawi, ka duba irin halaka na da ka, irin abin da na yi maka, irin rufa asirin da na yi maka, kai Alkanawi in biya sadakin auren ka ma. Sadakin auren ka ma ni na biya. Yau kai Alkanawi, kai ni ne abin zagin ka, ka turo yara su zo suna zagi na? In rufa ma kai asiri. Kai Alkanawi ni kai abin zagin ka ne? Ni sa'an ka ne? Ni kai Alkanawi ni sa'an ka ne? Auren ka ni in biya kuɗin sadakin kai auren ka. Ni Alkanawi ni kai sa'an ka ne? Ni kai ka turo yara suna zagi na? Ka turo yara ana makirci? Ni in biya kuɗin sadakin aurenka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai Alkanawi ni abin zagin ka ne? Na ce maka kaka fara. Na ce maka kaka fara. Shi yaron nan Shamsuddin, wallahi ba saboda kowa ba, saboda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. She na fara tura maka kuɗi. Ba saboda kun ba, saboda in taimake ka, kai in taimake ka kawai. Ku dai ji abin da ya sa ku ji bidiyon da yaron nan yayi.
Scheisse, scheisse, scheisse. Ba, amma na buga kan phone. Ban download video ba. Amma she na saka muku ku ji da kunnen ku abin da yaron nan yayi. Scheisse, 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 scheisse.
Wassalatu
Ku ji abin da shi yaron nan Shamsuddin yayi. Su suke tona asirin kansu, wai suna son su tona asirina. Wallahi gara a yi ta ta kare. Kuna so wai ku tozarta. Allah bai tozarta, Allah ba zai tozarta ni ba. Amma tun da ku kun fara, to wallahi za mu shiga ciki haka. Ina zaman zamana, yaron nan tun da shi ya zo ya fara, ka turo yaron nan ya zo ya fara, ashe kana da daman shan duka. Ku ji.
Assalamu ala rasulillah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, na zo da ɗan takaitaccen bidiyo ne saboda bayani ko kuma roƙon da Sarki Zaki ya amsa masa. Kamar shekaran jiya ya fito ya ce, jama'a, don Allah duk wanda ya san ya aibata wani malami ko ya zagi wani malami a bayan idon shi, to da Allah ya fito a sanar da shi. Na'am, to amsar da na zo in bayar kenan, domin na san da yawa akwai abubuwan da na sani, shi yasa na zo in faɗa. Na'am, amma kamun haka zan yi mukaddima da cewa sunana Shamsuddin Abdullahi, ina magana daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya. Akwai tattaunawa da na ji wani malami mai suna Malam Sani Tukur yayi a kan Sarki Zaki. To tabbas akwai abubuwan da na ji Malam Sani Tukur ya taɓo waɗanda ni na san haka suke. Sannan kuma Malam Sani Tukur, ni ban san ka ba. Wallahi azim ban taɓa jin sunanka ba. Amma na san ka ne a sanadiyar Sarki Zaki ya ce min kai amintaccen shi ne kuma kai mutumin shi ne. Ta yanda duka abubuwan al'amuran kuɗin shi kana tuttura masa kamun ni da shi mu fara mu'amala. To tun da na samu wannan zance daga bakin shi, to ya nuna kana da kyawun alaka da shi kenan. Kuma ya gaya mun a lokacin ma yake ce ma akwai kuɗi da kuma kuke kasuwanci ma sama da naira miliyan 10, wanda shi ya gaya mu. So wannan a dai taƙaice shine kai ka san shi ya san ka. To ni ma maganan nan da nake yana so yan uwa su sani, ba ina yin magana ba ne da ki da ka. Duk wanda zai faɗi wani abu akan Sarki Zaki, to ina ganin na san sama da shi. Saboda ina da kyakkyawan mu'amala da shi, muna da kusanci da Sarki Zaki, ya kai lokacin da duk ko naira 1 za a tura mai, ko $1 za a ba wani malami, to ni Sarki Zaki zai ba ma, ya ce in ba ma wannan malamin. Ko da kuwa malamin ɗariƙa ne, ko da kuwa malamin Izala ne. To, Sani Tukur, abubuwan da ka faɗa, akwai wayanda na je ni da kai mun yi ittifaki da kai a kansu. To kana da buƙatar, da yake ban san inka ba kuma ban san inda zan same ka ba, ga suna account ɗina Shamsuddin Abdullahi. Don Allah ka neme ni mu haɗa ƙarfi mu yaƙi wannan mai nema ya kawo fitina wa addinin Musulunci. Na'am. Abubuwan da yanzu nake so in yi magana a kan shi shine, Sarki Zaki, kace duk wanda ya san ka aibata wani malami a bayan shi, to da Allah
a fito da shi.
Ya fito ya tona maka asiri, to ni na Akwai malaminmu wanda ka gaya mun cewa hatta sadaki ma kai ka biya masa.
Saboda ba na tsoron kowa. Alkanawi kenan. Ina kun ga su suka fara tona, su suka fara wannan.
Lokacin da kake cewa kai ka biya wannan malamin.
Jama'a, na ga da nake magana wasu ba su fahimci ba, su suka fara yin haka domin suna neman hanyar tozarta. Shi yasa na zo a yi shi kawai ta kare. Su suka fara yin haka domin suna su ku da bar yaron ga ya kare, bar yaron ga ya kare.
Sadaki kana gaya mun ne akan cewa kuna da saɓani da shi zaka ci masa mutunci.
Ni.
Na'am, akwai wani malami ma da kai ka gaya mun kai ka biya masa, kai ka ɗinka mai babbar riga, wato kamar 'yan Ghana suna cewa a gwada babbar riga, irin babbar rigar nan, ka ce kai ka fara ɗinka mai a duniya. Na'am, wannan kenan. Sarki Zaki, zan yi mamaki in
Ni ba kai ba ne.
Akwai wani malami, kai ka gaya mun kai ka saya masa wani abu na naira 350,000. Wannan kenan. Bayan wannan, akwai wani malami, kai ka gaya mun za ka yi live video.
Ni kenan.
Za ka yi live video ka ci masa mutunci, ka farfaɗa abubuwan da ya shiga tsakaninku da shi. Ni na ce maka da Allah ka yi haƙuri.
Ni kenan.
Sannan kuma kai ka gaya mun cewa akwai wani malami ɗan Izala ne. Ka fi ganin kiman shi, ka fi ganin girman shi, ka fi mutunta shi fiye da su Abul Fatahi, fiye da su Junaidu, fiye da duk wayannan malaman da suke zuwa matsayin matasan malaman. Kai ka gaya mun wallahi ya fi su kima a wurinka. Za ka iya faɗa a gaban su ne?
Kai.
Ba za ka iya faɗa ba.
Kai, akwai tsoro a ido na ne.
Amma yanzu kai ka ce duk wanda aka ga, duk wanda aka taɓa shaksiyar shi, ko kuma ka zage shi a bayan shi, ko kuma ka faɗi wata magana, a fito a ƙaryata. A cikin malamanka da na tura musu kuɗi, 'yan ɗarika, har da marasa amana akwai.
Kuji. Good.
Akwai wanda, Sarki Zaki, ne kuskure na tura masa, kace tura mai naira 20,000. Ne kuskure na
Jama'a, don Allah wannan magana da yi malamin ɗarika, don Allah ku sa kunninku, ba da kowa yake ba. Kun zo ku ji wannan malamin sharrin da yaron ga yake son ya kulla. Kun ga Allah ya rufa muna asiri, Allah ya rufa muku asiri, muna zaman zaman mu. Amma kuka nemi ku tozarta ni, ashe kanku za ku tozarta. Ina zaman zamana. Kun san irin mutane da nake mu'amala da su? Kun san irin mutane da nake mu'amala da su? An taba jin mu? Mutane da nake mu'amala da su a Najeriya an taba jin mu? Amma kun nemi ku tona ma kanku asiri, kuna ganin a bari mu je mu mai makirci. In muka je muka yi ire-iren mu, wallahi Sarki Zaki ba zai fito zuwa rama ba. Kai, zan saka riga irin ka in zama daidai da kai. Zan saka riga irin ka in zama kai, ko na ƙasan ka ne ma zan saka riga irinsa in zama daidai da shi. In rama daidai yanda ya mini. Zan saka riga in zama daidai ko da na ƙasan ka ne, in zama daidai da shi, in rama daidai yanda ya mini. Allah ya rufa muna asiri, muna rufa, amma kuna neman yanda za ku yi ku tozo a kai, ƙarya ne. Wato akwai rai fa, akwai mutuwa fa. Yau na faɗi na mutu, irin karyayyakin da suke yi, har karyan da suka yi, ba nan suka zo da safe suka zo wani na zagi shi da Bauchi ba, wai ni Sarki Zaki na zagi shi. Ku fito da shi, ku fito da inda na duk makaryata. Shehu Ɗahiru Bauchi matsayin ubana yake fa. Kun san alakan Shehu Ɗahiru Bauchi da mahaifina? Inna lillahi. Ba ku sani ba ne ko? To, ku dai ji.
Tura mai 40,000. Har bayan awa 48 bai kira ka ko ya kira ni ya gaya mun an turo kuɗi sau biyu ba. Bayan kaman kwana 3 na gane cewa na samu matsala, kuɗi na ya ragu. Na bi statement ɗin, sai na ga na tura malamin ka kuɗi ya yi.
Jama'a ku saya, wai ya tura wa malami na kuɗi yayi over. Ni da kuɗi na, ka ce wai malami na ya wai an damfare ka. Inda zaka kun zo ku ji inda kaman bakin su ɗaya, kansu haɗe. Wanda kai ni nake na taimaka maka in baka kyautan kuɗi, kai yaro nan. Abin da ya sa kuka na yi wannan magana, na saya wurin malamin Izala, ba da kowa yake ba, da Malam Junaidu yake, yana so yi ma Malam Junaidu sharri. Oh, yana kan wannan, barin cut call in gashe in play abin da zan play. Audio suka yi, audio yayi yaron nan, banda abin da yake faɗi. Malam Junaidu malamina ne. Ni da kuɗin da Malam Junaidu, ni da kuɗin duka na Malam Junaidu. Malam Junaidu nawa ne. Ya ce muku ba na halaka da yaran da ba su da sirri. Ba na halaka da haka. Wani ya zo ta hannun Malam Junaidu, shi ya musulunta. Shi cikin fira muke fira da Malam Junaidu. Shi Malam Junaidu ya ce mini, ai ga wani ya zo ya karɓi musulunci. Shi Malam Junaidu ya ce za a sai masa riga. Za a sai masa riga. Shi na ce, oh, wannan lada ina son nema in ɗauki wannan lada. Shi aka ce nawa? Aka ce 20,000. Wani za a sai masa riga da abin da basa, a ba da 20,000. Shi na ce alhamdulillah. Na da kuɗi da yawa wurinka. Shi na ce Malam Junaidu, don Allah a turo mini da account da za a saka a sai masa riga.
Shi na baka, shi ka tura cikin account. Wato account, ai na tura account da number, shi ya gani account da number. Shi ka tura, maimakon ka tura 20,000, shi ka tura 40,000. Shi Malam Junaidu ya kwashe duka, shi ya ba wannan almajiri ya bayar sadaka. To yanzu meye matsalanka? Kuɗinka ne ko kuɗina ne? Kaga da na mutu, da dai zo yi wa Malam Junaidu sharrin kenan. Da yau na mutu, da zai zo yi wa Malam Junaidu sharrin kenan. Yaron nan, da na mutu, da yau zai zo yi wa Malam Junaidu sharrin. Sai sa ku ji audio da yaron ya je ya yi baya suke yadawa. Audio da yaron nan ya je ya yi, shi ake yadawa. Maganan nan da yaron nan yake wasa ne. Ku ji audio da yaron ga ya je ya yi suke yadawa. Ku ji.
Assalamu alaikum.
Ina zuwa. Ku ji audio da yaron ga ya je, Shamsuddin nan. Ai kun ji muryar shi dai? Kun ji muryar shi da nake play, sai kun ji muryar shi akan audio ku gane ko. Saboda ya ce wai in Sarki Zaki ya zo ya play audio shi a ji muryar shi. Jama'a, ku ji muryar shi dai.
Ba za ka iya faɗa ba.
Kun ji muryar shi ko?
Amma yanzu kai ka ce duk wanda aka ga, duk wanda aka
Shi yasa yanzu in ku ji muryar shi kan audio za ku gane ko? To ku ji muryar shi, abin da yaron nan ya je yake yadawa. Zai wa Malam Junaidu sharri. Ku ji.
Tun da ina da receipt. Yanzu haka ina da receipt na cin amana da Junaidu ya mun. Sarki Zaki ya sa in tura masa kuɗi, zan tura masa. Ka tambayi Sarki Zaki, zai gaya maka ni waye.
Wai shi waye?
Ka tambayi Sarki Zaki harakan dollars dubu nawa muka yi haraka da shi. Ka tambaye shi. Ka tambayi Sarki Zaki waye ni, zai gaya maka ni. Dollars dubbai muka yi haraka da shi. Ka tambaye shi, zai gaya maka. Kuma na sha bashi bashin kuɗi.
Good.
Sarki Zakin, wannan recording nake yi. Ka tura.
Wai ya sha bani bashin kuɗi. Kun ga yaran nan makaryata ne fa. Wato ban sa abin da sa ba, yara ne kamar an rene su da ƙarya. Yara ne kamar an rene su da ƙarya. Kun ga sharrin da zai yi. Wai ni Sarki Zaki wai ya sha bani bashin kuɗi. Yau Malam Junaidu, wani ya zo ya karɓi musulunci wurin Malam Junaidu. Shi ma muke fira, Malam Junaidu ce, a to gashi nan wannan ya zo ya karɓi musulunci kaza kaza. Ya ce, au, shi na ce, a malam, ni ma ina so samu ladan. Me za a yi ma Malam Junaidu? Ce, a sai masa riga na sallah. Shi na tambayi Malam Junaidu nawa, shi Malam Junaidu ce 20,000. Shi na ce Malam Junaidu, don Allah a turo mini da account a saka. Shi Malam Junaidu ya turo, shi na ce saka wannan kuɗi a cikin nan. Kaga suke ni ba za ku yi da ni ba, wallahi ba ku iya ni. Shi ka je ka tura 40,000. Da ka tura 40,000, shi ma Malam Junaidu ba shi ya je ba. Shi ya tura yara, shi aka je aka cash, shi Malam Junaidu ya karɓi, shi ce ya karɓi ya ba almajirin, ya ce gashi nan Sarki Zaki wai a baka. Yau kai ka ce kuɗi na fa, ka ce wa duba makaryaci, kuɗi na fa, amma ka ce wai kai ai maka damfara. Kuma ku ji yaron nan wai ya sha bani bashi. To, ka ce ka sha bani bashi ko? To, ni ma zan nuna muku receipt da ni nake tura ma yaron ga kuɗi. Yaron nan ya turo receipt da ni Sarki Zaki ya taba turo mini da kuɗi. Kuma kuɗin da nake turawa fa, ina turawa fa a raba ne fa. In Ghana ne, in Najeriya ne, sadaka. Ni na bayarwa ne sadaka. Ni da nake baka kuɗi kai sadaka, kai ka ce man ni kana bani bashi? Ni kai da nake baka kuɗi kai sadaka, kai ka ce man ni, wato ni na abi na fa sirrin ne fa. Amma mutanen nan suna son su tozarta abin, she abin ya fito kamar cewa a ga Sarki Zaki na gaya wa a no, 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 no. Na yadda da kai ne saboda wanda ka fito wurin shi, na yadda da me shi. Shi ne Malam Musa Asadus Sunna. Na yadda da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Shi yasa da ka fito wurin Malam Musa, shi na yadda da shi Malam Musa. Shi na yadda da kai. Ko ba saboda kuma kai nake taimaka mawa. Wallahi in za a sake kuɗi, in canji, kun ji audio na play, in za a sake kuɗi, in za ku ji canji, in canjin kuɗin kaza ne, shan ce masa a'a, rage, kai ma ka samu riba. Me yasa baka gaya musu irin me yasa baka ce kai ga audio, kai na baka kyauta har ka kira ni ka gode mini ba?
Amma ka zo ka ga Sarki Zaki ya ba wani kaza.